Hikayar ɗan dako da 'yan mata tara. Wani namiji, ma'ana mai ɗaukan kaya ko a ce ɗan dako, a cikin birnin Bagadada ya kasance gwauro ne, ba shi da mata. Ana nan ana nan, wata rana daga cikin ranaku yana tsaye a wata rumfa ta kasuwa yana neman wanda zai ɗaukar wa kaya. Sai wata mace kyakkyawa ta zo gare shi tana lulluɓe da mayafi wannan aka yi wa kwalliya da zane-zane na alharini, an yi masa ado da zinariya. Ta ce masa, "Ɗauko gammonka ka biyo ni." Ɗan dako bai gazgata abin da kunnuwansa suka jiye masa ba ga bakin wannan kyakkyawar mace, har sai da ta ƙara cewa da shi, "Ɗauko gammonka ka biyo ni." Sannan ya ɗauka ya bi bayanta suka shiga cikin kasuwa. Bai gushe ba yana biye da ita har suka zo gun rumfar wani banasare. Ta ɗauko dinare ta bashi ya karɓa, ya bata zaituni ta saka a cikin kwandon ɗandako, ta ce, "Ɗauka ka biyo ni." Ya ɗauki kwando ya bi ta, suka tsaya a rumfar mai sayar da kayan marmari. Ta sayi dukan abin da take buƙata na daga kayayyakin marmari, ta zuba a cikin kwandon, ta ɗauko suka wuce gaba har zuwa rumfar mahauci. Ta sayi nama awa 10, ta naɗe shi a cikin ganye, ta saka a kwandon ɗandako, ta ce, "Ɗauko ka biyo ni ya kai ɗandako." Ya ɗauka ya bi ta. Ta tsaya kan rumfar mai alawa, ta sayi faifai ta cika shi da alawa kala-kala da soyayyun abubuwa na daɗaɗa ko a ce masu daɗi, da zaƙaƙa ko a ce masu zaƙi, da ƙamsasa ko kuma a ce masu ƙamshi. Duk ta jefa su a cikin kwandon ɗandako. Ta ce da shi, "Ka ɗauko mu tafi, ka amince ka bi ni." Ta tafi da shi yana biye da ita yana cewa, "Da kin sanar da ni za ki sanya da yawa, a yi da na taho da alfadarata da na ɗora mata wannan kaya ya shugabata." Ta yi murmushi ta tafi yana binta a baya. Yayin nan ta tsaya bisa rumfar mai turare, ta sayi ruwaye 10 na daga ruwan wardi da ruwan sandal da ruwan shashimi da waɗansu waɗannan. Ta karɓi sukar ta wuce. Ɗandako ya bi ta. Ta ce ta manta, ta komo ta karɓi lubban da ambar da miski da sha'amar askanadiriya. Ta aza duka waɗannan a cikin kwandon ɗandako. Ta ce, "Ka ɗauko ya ɗandako ka biyo ni, yanzu kam na gama sayayya, in gida za ka kai mini kayan." Ɗandako ya ɗauki kaya ya bi matar nan har suka iso wani gida mai kyawu, mai doguwar katanga da fararen soraye da maɗaukan sassa. Ƙofar gidan ta kasance shafaffiya da labanus gogaggiya da zinariya, gambunta na jan zinare. Yarinya ta tsaya a gaban gidan, ta ƙwanƙwasa ƙofa, ƙwanƙwasawa mai taushi kamar ana kiɗa. Dundufa daga nan ƙofa ta buɗe, ta ce da ɗandako ya shigo. Suka shiga ciki. Ɗandako ya yi dubi zuwa yarinyar da ta buɗe musu ƙofa, ya ganta yarinya ce shiryayya mai kyakkyawar fuska da kwarjini da haiba, tamkar jari cankar jiniriya, ko kuma a ce tamkar jinjira wata. Wato idanunta dara-dara farare tas, Tamkar na barewa, fuskarta na haske tamkar wata daren 12. Yayin da ɗandako ya ganta, sai hankalinsa ya tashi, kayan da ke bisa kansa suka yi kusan faɗuwa saboda kyan wannan yarinya da ya gani. Ya ce a cikin ransa, da dai idaniyata ba ta taɓa ganin wani abu mai kyau da ya kai kyawun wannan yarinya ba. Yarinya mai jiran ƙofa ta ce, marabanku. Suka tafi har suka isa ga wani ɗaki yalwatacce, adanantacce, mai wuraren zama da yawa. Suna shiga ɗakin, sai ɗan dako ya ga wata yarinya kuma tana kwance bisa wani gado na azurfa mai ɗan karen kyawu. Gadon na rufe ne da rumfar zannuwan mirmir maɗaukaki, an yi musu ado na lu'u-lu'u da jauhari. Wannan rumfar gado ba ta hana ganin wanda yake kwance a kan gadon ba. Yayin da wannan yarinya ta kan gado ta ji shigowar ɗandako da ke jekadiya mai siyo kaya, sai ta buɗe labulan gadon ta fito, idanunta tamkar raba da fuskar mai rinjaye daga rana mai haske, kace ita tana daga taurarin duniya. Ɗandako ya ga kyawun da bai taɓa gani irinsa ba a wannan duniyar. Tana saukowa daga kan gado, sai ta yi tafiya kaɗan ta zauna a kan kujera, ta ce da wadda ta siyo kaya da kuma wadda ta buɗe ƙofa, ya kuka yi tsaye, me kuke jira ne? Ku sauke kaya daga kan wannan miskini, ku biya shi sallamarsa ya tafi. Jakadiya ta zo gaban ɗandako ta riƙe kwandonsa. Yarinya mai jiran ƙofa ta riƙe kwandon daga baya ita ma. Ta uku, shugabarsu, ta taso ta ruƙa musu daga tsakiya. Suka sauke kayan daga kan wannan ɗandako, suka zube kaya, suka aje kowanne ga muhallinsa, suka bashi kwandonsa tare da dinare 2, suka ce da shi, ka fuskanta kan tafarkinka, ya kai wannan miskinin? Ɗandako ya yi dubi zuwa waɗannan 'yan mata guda uku da abin da suke ciki na daga kyawu da ɗabi'u kyawawa. Da dai bai ga kyawawa tamkarsu ba, amma babu maza a gare su. Ya duba abin da ke gare su na daga sha da abin marmari, daga abin maye da waɗansu waɗannan, ya yi al'ajabi gayar al'ajabi. Sai ya ƙi fita daga gidan